Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa sabuwar shugabar hukumar shige da fice ta Najeriya. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye shirin cire tallafin wutar lantarki. Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta fitar da kayan abinci zuwa wasu garuruwa. Daga ƙetare, ƙasar Senegal ta saki ɗaruruwan fursunonin siyasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 12 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Fabrairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin Kemi Nanna Nandap a matsayin Controller General ta hukumar shige da fice ta Najeriya NIS. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce naɗin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris 2024. Mrs. Nandap za ta karɓi aiki daga hannun Mrs. Caroline Wuraola Adefojo, wadda wa'adinta zai ƙare a ranar 29 ga watan Fabrairun 2024. Kafin naɗa ta a matsayin Controller General, Nandap ita ce mataimakiyar Controller General mai kula da sashen hijira. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ya yi hasashen cewa sabuwar shugabar hukumar shige da fice za ta faɗaɗa gyare-gyaren da ake yi a hukumar da samar da ingantacciyar hanyar yi wa 'yan Najeriya hidima cikin inganci da ƙwazo. Haka kuma sabuwar shugabar za ta ƙarfafa tsaron ƙasa ta hanyar samar da ingantaccen tsaro a kan iyakokin ƙasa da kula da al'amuran baƙin haure. Kamar yadda sanarwar ta bayyana, Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye shirin cire tallafin wutar lantarki. Ƙudurin majalisar ya biyo bayan nazari da amincewa da wani ƙuduri da aka gabatar yayin zaman majalisar kan buƙatar ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarki a gudunmawar nan gaba. Sanata mai wakiltar shiyyar Adamawa ta Tsakiya Aminu Iya Abbas daga PDP ne ya ɗauki nauyin wannan ƙuduri. Gwamnatin tarayya a makon da ya gabata ta bayyana cewa yanzu yana da matuƙar wahala a ci gaba da bayar da tallafin wutar lantarki. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu, wanda ya bayyana hakan a Abuja, ya ce dole ne Najeriya ta fara tafiya kan tsarin kuɗin fito mai inganci. Ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar na bin kamfanonin da ke samar da wutar lantarki bashin naira tiriliyan 1.3 da kuma bashin dala biliyan 1.3 ga kamfanonin gas. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ta sanar da hana fitar da kayan abinci domin shawo kan tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin da ake fuskanta a jihar. Gwamnatocin jihohi da dama a arewacin Najeriya sun ɗauki irin wannan mataki don tabbatar da wadatar kayan abinci a cikin ƙasar. A nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya ta haramta fitar da kayan abinci zuwa wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka da ita, inda ko a farkon makon nan sai da aka kama motoci 50 ɗauke da kayan abinci a jihar Zamfara a ƙoƙarin ketawa da su jamhuriyar Nijar. Yanzu sai ƙasashen ƙetare. Ministan Shari'a ta Senegal Aissata Sall ta sanar da sakin kusan mutum 400 da ke tsare a gidan yari bayan kama su suna zanga-zanga. An kama su tare da garkame su lokacin wata zanga-zanga da aka yi a watan Maris ɗin 2021 da kuma watan Yulin shekarar 2023. Mr. Sall bata yi magana kan sakin shugaban 'yan hamayya Ousmane Sonko da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar Bassirou Diomaye ba. Ta ƙara da cewa abin da zan iya cewa shine ba haka kawai aka sako mutanen da yawa ba, an yi wa kowannensu shari'a ta daban bisa bayanan da ke cikin takardu. Ministan ta ƙara da cewa an saki fursunonin ne domin kwantar da tarzomar da ke tashi a ƙasar. Zanga-zanga a Senegal kan kai ga kame da kuma mace-mace a mafi yawan lokuta. Mafi kusa-kusa shine mutuwar mutum uku a zanga-zangar da aka yi kan ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya yi a ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar nan. Ministan Shari'ar ta ce ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka aikata kisan. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa sabuwar shugabar hukumar shige da fice ta Najeriya. Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye shirin cire tallafin wutar lantarki. Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta fitar da kayan abinci zuwa wasu garuruwa. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Senegal ta saki ɗaruruwan fursunonin siyasa. Karin maganar mu a yau cewa yake godiyar sankira a hauki a kasa tashi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.